Jamsi, abin da isa na ƙi fita na zauna ne lamu a cikin gidan nan. Ina kallon 'yan matan nan su fita ɗaya bayan ɗaya saboda ina da abin cewa kanki. Ita uwar da ba ta fi kowa sani na. Ina da sauƙin kai ga macen da nake so, amma kuma ina da ɗacin rai in na kama ta da saurayi. Dan billahi ladi in na kama ki da saurayi na lahira sai fi ki jin daɗi. Kuma zan miki ɗanyen kada miki aika aika. Amma in kika kiyaye dokokina, ki haƙura ki tsaya iya ni, in na ce tsaya ki tsaya, in na ce jeki jeki. Kar kuma ki kuskura ki ginda sharaɗin da na sa miki. To in dai kika yi wannan, to in Allah da ni sauƙin kai ne da ni. Kuma dama ni ba ni da biye-biye, iya guri ɗaya nake tsayawa. Idan kika yi haka, to in Allah da za ki huce takaicin wani kayan alatu ko wani kaya na rayuwar duniya, ko maganar kayan ado, atamfa, shadda, yadi ta yogo, kowanne iri ne na zamani, les, shaddoji na galila, maganar kayan ɗaki, TV, bidiyo da duk wani abu da kike so, wala zan miki shi.
Wallahi ka kwantar da hankalinka, ni kaga ba wanda zan kula bayan kai, ban da wanda ya fi ka.
Yakwa, haka ne, ƙwarai kuwa.
Tunda kai ne gata na a garin nan. To ka gane?
Kuma na ji daɗi mace ce wacce Allah yi miki baiwa ta iya kwalliya. In kika sa jagira ki daɗa kyau, in kika sa jambaki ki ƙara kyau. To na ji daɗin wannan al'amari. Saboda haka zan kira ka, zan kira ka. Saboda haka in kika kiyaye dokokina to ina da sauƙi. Amma kika kukura na kama ki da wani, to na fi guna ɗaki. Kin ji abin da gaya miki?
Na ji.
Idan kunne ya ji ganga jiki ta tsira. Jamila ke, Jamila to ikon Allah.
In dai haka ne ba za ka samu matsala ba, ka kwantar da hankalinka, ni fa kai ne gata na.
Haka ne. Kwarai.
In Allah ya yarda ba wanda ma ni zan kula in ban da kai.
To na gode. Eh, na gode. Ai ni dama abin da nake so kenan. Ina da kishi. Amma da za ki tsaya iya ni, to ni ma zan tsaya.
Yau wato ya ka gani?
Na zaga, na sha kanya, na sha kurna, na sha magarya.
Dan ma baka zo lokacin mangwara ba ne.
Wato matsala dai ƙwaya ɗaya ce. Akwai wani gida a can gurin. Na zo na wuce.
Nan haka?
A nan bayan nan yake.
To eh.
Na zo na wuce.
To.
Na ga mutane mata da maza an cakudu, ana tarere, ana bushe-bushe, ana baɗala. Ai an daina irin wannan jahilci.
Na mako, kai na mako, kai ka kiyaye kanka da wannan magana.
In kiyaye kaina.
Eh, akwai dalili. Ka ga wannan magana?
Eh.
To ka bar ta ni da kai. Wallahi kar ka jawo min a garin nan ka ja kanka.
To ai ni da yanzu idan na koma birni zan je in gaya wa hukumar Hizba, domin ita take yaƙi da irin wannan baɗala, sai ta kakkaɓe baɗala a wannan jihar.
Sauke murya kasa kasa. La ilaha illallah. Kai na mako. Na mako ni nake maka magana fa, ina kasa da magana kai kuma kana ɗagawa. Na mako wuri na ka zo. Ka gane? Ba can gidan ba.
Jantaro, a tsari na shari'ar musulunci irin waɗannan abubuwa da ake gaba ɗaya maguzanci ne.
Ina jin ka. Eh, eh.
Shari'ar musulunci ba ta yarda da irin wannan tsarin ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan me a gari za ku zauna ku yarda da irin wannan? Sannan kuma ni na gano illar, zan koma birni in je in sanar da hukumar Hizba ta zo ta hana wannan baɗala, sannan ka ce in shiru da bakina.
Kash. Ina ci haka bari kana ki. Dan Allah ka rufa mun asiri. Ka rufa wa kanka asiri ka koma garin ku lafiya. Ni ma ka banna nan lafiya. Yawwa. Ni shine kawai shawara ta da kai.
To shikenan.
Eh.
To amma ko kai ma dai kana zuwa ne.
A'a, ba wannan ne zancen ba. Ni dai na fi son mu zauna lafiya.
To amma yanzu a ce a gari kamar irin wannan a riƙa masha'a. Ga malamai a gari, ga iyayen mu saraku na musulunci, a ce amma an kasa tsawatar wa mutanen nan.
Babu daɗi. Amma dai ka ban magana yafi.
Kuma ga dukkan ai ko a birni ba da take matattara, ai an daina irin wannan. Birni ka san haɗa.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya madalla, a da lafiya, madalla.
To Allah sauke, Allah ka shirye mu, Allah ka gyara halayen mu, Allah ka gane da
Yawwa, eh, amin amin, amin amin, amin amin.
Ina jin ka. A ina zuwa dai. Kaga, tunda na sa ka aiki, to ni ya kamata in neme ka. A'a, ina zuwa dai tukun. Ai, ka san na san darajar ka tunda in sa kai mun aiki ko? Duk abin da ikama na tanadi kayan aiki kuma na ajiye wakilai da za su kula da ku. Ɓangaren kuɗi da abinci.
Yawwa, maganar siminti in ya yanke a samu na dabu. Bangaren katako a nemi gali. Zan shigo da daddare. Shi kenan. Kuma a tabbatar cewa tayil ɗin ya kawo hatsakar gida. Ya kuwa, to shi kenan. Ranka ya daɗe. Ya aikin naku?
Lafiya.
To madalla. A ranka ya daɗe.
Ina jin ka.
Abin da ya sa na tura ka zo. Wato har kullum an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanye.
Wannan haka yake.
Yawwa. Duk mutumin da yake so zai yi wani abu da isa a gabansa don cimma buri, to ba wanda ya kamata ya zo ya hana shi. Ni ina barin gidana na zo nan, na haɗu da abokanan warwashewa, a warwashe yadda ya kamata, a wataya, a bararraje, to an fara sa mana ido. Shi isa na yi maza maza na fargar daji, na ce to bari in tura maka.
Haka yake.
A kan aikinku.
Gaskiya.
Da zarar an zo za mana barna, to zan ɗauko ma waya.
Wannan haka yake. Haka.
Kuma da ka zo duk wanda aka samu a karya.
A gurguje za mu.
Duk wata ƙofa a sa mota. Ni kuma da taɓa ɗan Dauda a nan gidan. Da a tada hankalin ɗan Daudu, ƙwara tada hankalin iyayena.
Gaskiya ne.
Da a taɓa ɗan Daudu a nan gidan, ko a taɓa yadda ndi mai zaman kanta. Wala ƙwara taɓa gonar kakanmu. Wannan sabon da zai taɓa hankalinsu. To saboda haka ranka ya daɗe. In dai harka ce ta warwashewa. Ni ne ƙarshe, ni ne kuɗin gurin haihuwa da haihuwa.
Wannan haka yake.
Yawwa, shedu kwata ta warwashewa. Sakatariyar ƙaramar hukuma ta warwashewa da karuwa da 'yan daudu. To ni ne nan.
Haka ne.
Ni ne chief manager.
Haka ne.
Ranka ya daɗe da kaji wayata.
To.
Ai maza to.
Ba matsala. In dai za ka riƙa wannan turan. In dai za ka riƙa wannan turan.
To ranka ya daɗe.
Mu ku akan a shirye muke a koyaushe.
To shi Shikenan.
Mu zo mu ma aiki yadda ya kamata. A riƙa sanar da mu.
A yanzu ma akwai kyauta ta musamman. Akwai kyauta ta musamman. Ni da abin da nake buƙata da na buga waya ka taho. Kawai ka taho.
Ajo, ajo.
Ina na je ne.
Ajo, ajo.
Yalla bai. Wannan.
Ajo, ajo.
Rike wannan. Kai ka san yadda za ka kasafta shi.
Baban bariki.
Ya, ba komai.
Sai baban bariki.
Ai na gaya ma tun na ce ga wannan ka taɓa.
Bariki.
To a 120,000 na ɗan taɓa Ba komai.
In dai an kira mu.
Bariki. Sai baba.
Malam, an fito? Wallahi gaba ɗaya zuciyata ta kasa natsuwa. Hankali na a tashe yake. Ni yanzu damun so nake in same ka in gaya ma dan Allah dan Annabi a yafe mu. Duk abin da na yi wannan yarinya wallahi sharrin sheɗan ne. Ni kaina ban san me yake tunzura ni ba. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Shikenan. Amma dai ni babban matsalar da take damuna, yarinyar nan tun tana ya karama kika riƙe ta, kuma canja halayenki shine kullum zuciyata take ta mamaki akan abin da ya faru. Kuma ki sani yarinyar nan na daɗe ban samu haihuwa ba, na ta roƙon Allah, Allah ya bani ita, ita kaɗai, kuma ana haihuwar ta uwarta ta rasu. Kuma ke kika shigo gidan nan kika ci gaba da raina yarinyar nan tun tana ya kankanuwa, babu wanda zai shigo gidan nan ya ce ba ke kika haifi yarinyar nan ba. Amma Allah cikin ikon sa ziga ki ake, ke kika ziga zuciyarki, kika ziga kanki da kanki, wani abu ne, shaidani ne, menene ya shiga jikinki, ke kika sani, kika canja ra'ayi yarinyar nan masifa iri-iri. To gashi ta fita. Yanzu babban matsalar ban san halin da yarinyar nan ta ciki ba.
In Allah ya yarda tana cikin ƙoshin lafiya, in Allah ya yarda ni dai kawai buri na Allah ya bayyana da ita kuma a yafe mu.
Shikenan, tunda kin nemi afuwa, Allah ma mu ne masa laifi, mu roƙe shi afuwa kuma ya mana, domin shi ne shugaban masu afuwa, shi ne shugaban majikan masu roƙo. Don haka na yafe maki, kuma zan ci gaba da neman yarinyar nan. Allah da Allah zai bayyana ta. In Allah ya bayyana ta kuma sai kenan, sai ki zauna lafiya da ita.